Hakika masu tausayi ba sa karewa a wannan duniya. Biyo bayan kwashe watanni da dama da wata baiwan Allah da ake zargin tana da taɓin hankali ta yi, tana yawan zirga-zirga tsakanin titin Badoko da katangan asibitin 44 ɗauke da ɗanta a hannu. Inda a cikin wannan halin ne aka samu wani ɗan babur ya yi kwance-kwance ya kwashe wannan yaro da mashin, inda tuni ya ce kafa mai naci ban baka ba, ya bar yaro kwance da mummunan rauni a kafa. Hakan ya sa wani bawan Allah da ke yawan wucewa a wannan titin ya tausaya musu game da halin da suke ciki, inda tuni ya rankaya mana kira domin mu ma mu zo mu gani da ido. To kuma isan namu ke da wuya muka fara jin ta bakinsa game da halin da ya ga suke ciki.
Sunana Abubakar Dan Gwalgwali. To, karin bayani dai abin da zan ma ita lalura tana kan kowa. A kullum idan zan wuce kasuwa, nakan ga matan nan da ɗanta tana ta tsalle. Wani bin ana ruwa zan wuce in ganta a nan gindin wata 'yar bishiya zaune, yarinyar nan tana ta tsalle-tsalle. Abin sai yake bani tausayi. Sai na duba wata rana na ga ai yarinyar nan ma akwai ciwo a kafanta. Sai na juya har na je randa ba kuma na dawo na ƙara dubawa na tabbatar da ciwo ne. Sai na tunanin wannan abu ai bai kamata ba a ƙyale, saboda ita rayuwa ba ta da garanti. Sai na kira wani abokina, sai nake cewa akwai wata mata tana da yaro, amma yaron ga dukkan alamu kamar kuna ne, ya za a yi mu taimaka mata? Sai yake ce man to ya kamata in kira Malama Khadija. Da na kira Malama Khadija nake mata bayani, sai take cewa to bari ta turo man lamba Abdullahi, to in muna kusa sai zo ya same mu mu tattauna. So kaji abin da yake faruwa.
Haka ita ma mun ji ta bakinta game da halin da ta tsinci kanta.
A ranar ba bai ji ciwo ba ranar.
Ok, ranar bai ji ciwo ba?
Ya just ya bare mishi skin. Ya bare mishi skin ne.
Ya bare mai skin? Daga ina yake?
Ina First Base.
Ya First Base. To me yake a nan wurin?
Baban shi na nan.
Waye baban yaron?
Uncle Shege.
Uncle Shege. To baki kai ta asibiti ba?
Ban da kuɗi tura ni.
Ba ki da kuɗin zuwa asibiti? Ayya. Ya sunanta?
Sudes.
Sudes. Za a iya, za ki bai da ki kai shi asibiti? Eh?
Ana cikin wannan hali sai ga wani bawan Allah da ya zo wucewa, ya zo ya ɗauki wannan yaron ya kai shi aka yi masa aski, daga bisani ya kai shi wurin magunguna aka duba lafiyarsa, a ƙarshe ya cire kuɗi a aljihunsa ya biya. Mun ji ta bakinsa game da dalilan da ya sa ya tausaya musu.
Sunana Alhaji Bala Milton. To a gaskiya tsakani da Allah abin da ya janyo hankali na, ni dai wucewa na zo yi, sai na ga ɗan jarida yana fira suna ɗan tattauna akan halin da wannan mata take ciki. Take kawai sai gaba ɗaya jikina ya mutu. Sai na fara tunanin to wannan hali da wannan mata da wannan yaro yake ciki, in 'ya'yana ne suka kasance a haka ya za su zama? So abu ne wanda zaka iya kana raye jarabawa irin wannan ya same ka, ko baka raye abu ya faru da irin iyalinka haka. To kuma abu ne da ya kamata a ce duk wani mai hankali mai tausayi idan ya gani ya yi iya ƙoƙarin shi gaskiya. To abin da ya janyo hankali na kenan, na mai da hankali na ce to bari in iya gudunmawa na da zan iya yi. Na ce a yi treating din yaron nan, sannan a je a mai aski, sannan kuma na dan bata abin masarufi, na ce to gashi ta transport wanda za ta dinga zuwa kullum ana treating din yaron nan. To da farko ma in ka kula da matan nan, ni da na ganta na ɗauka mahaukaciya ne. To gaskiya ina kira ga al'umma, don Allah don Annabi, duk sanda suka ga wani mutumi da yake wani yanayi na damuwa, su yi maza maza su taimake shi. Kuma sa'annan ina kira ga gwamnati, irin wa'innan mutane da suke yawo a hanya su sani cewa ba wai masu hankali ba ne nauyinsu yake kan gwamnati, a'a, su kansu irin wayannan mutane da suke yawo akan hanya ya kamata gwamnati ta ƙoƙarin killace su, ta sama musu lafiya. Bai kamata ta dinga barin su a hanya suna tafiya kamar su ba mutane ba ne. Ko dabba ka ganta akan hanya tana cikin wani hali, ya kamata ka taimake ta. Idan ka taimake ta, kai ma Allah zai taimake ka. Kuma gwamnatocin mu su sani cewa wallahi kamar yanzu wannan matan da muke mata wannan abun, in kana gwamna ne, in ko kana dan majalisa ne, ka sani Allah zai tambaye ka akan wannan matan.
Wasu daga cikin al'umma sun yi ƙoƙarin kawo ma yaron kaya, inda tuni suka canza masa kayan da ke jikinsa. Haka shi ma likitan da ya duba lafiyan yaron mun ji ta bakinsa game da mahimmancin taimaka ma irin waɗannan mutanen.
Sunana Lawal Ɗanbaiwa. Wannan ciwo dai na wannan yaron ya riga ya ci jikin sosai gaskiya. So dole sai an saka yaron akan strong antibiotics kuma ara mai dressing da allura. An ba haka ba, muna tsoro kada ya zo ya leading a yanke kafansa. So the best thing dama advice da na ba su, an za ta iya jurewa a ringa mai su izol dressing. Za mu ringa tsallake kwana ɗaya, aka yi yau dressing, za a tsallake kwana ɗaya, washe gari sai a sake yin dressing din. An ba haka ba, yadda kafan ya rarrake haka, idan ba an yi da gaske ba, gaskiya yaron zai iya rasa kafan shi. Mun samu taɓarɓarewan harkan lafiya a ƙasar nan, inda shugabanninmu wanda muka zaɓa suka tafi 'yan majalisu ko ciyama na local government, tunda wannan aiki ne Na shugaban karamar hukuma ko kansila ma ko dan majalisa, in ma gwamna, su ne wakilanmu da suke kusa da mu. Inda za a samu irinsu suna bibiya, tunda amfanin wakilcinsu kenan ai. An akwai wani matsala, tunda kullum muna tare da su a anguwa, abin da ya kamata a yi matalakawa a yi shi, duka wani abubuwan duk ba zai samu ba. Kamar ƙasashen da aka ci gaba ai akwai asibitocinsu da idan talaka ne ma baka da ƙarfi ko marasa galihu ko marayu, akwai asibitocin da ake da gidaje da ake giginawa da za a tallafa musu, ba sai ma gwamnati. Wannan akwai motoci da jami'an tsaro da suke bi kan hanya, dina saka irin wayannan mutane za su ɗibe su a ji a kai su asibitocin, a duba musu lafiyansu, a yi musu duk abin da ya kamata, kuma ba tare da ko sisin kwabo. Kamar ita yadda take ɗin nan, abin nata bai nisa ba. An da za a yi ƙoƙari a kai ta psychiatric, at least an ta zo ta ga psychiatric doctors a wurin, suka keɓance ta gefe guda, aka yi mata gwaje-gwajen da ya kamata, za a yi ɗaura ta kan magunguna da zai taimaka mata a ceto rayuwarta. So by the time ta fara shan magungunan, insha Allahu daga irin wata 6 zuwa shekara 2 suka riƙe ta a wurin, in Allah ya da ina ganin za ta samu lafiya da izinin Allah.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan 'yan uwan wannan baiwan Allah za su yi ƙoƙarin zuwa su ɗauke ta domin nema mata magani don kawo ƙarshen wannan matsalolin. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan